Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 17. Sallamar da suka ji an yi musu ce ta saka Mima ɗaga kai tare da amsawa. Sauran rufe idanuwanta ta gabanta na wani irin mummunar faɗuwa. Za ta iya rantsuwa cewa tun da take ba taɓa ganin mutum mai kyawun halitta kamar wannan saurayi ba. Anya kuwa mutum ma ne? Barkan ku da warhaka 'yan mata. Ya faɗa tare da zama gefen su. Mima rikicewa ta yi. Tana mai taɓo Humaira. Humaira, abun ba ko gaisuwa kamar baki ganni ba. Da sauri ta ɗago kanta jin an ambaci sunanta. Waye kai? Me yasa kake bibiya ta? Ina ka san sunana? Sunana Hak bin Urwa. Ina daga cikin ɗaliban makarantar nan da za su jana jarabawa. Ni duk na san ku, ku ne dai ba ku san ni ba, hatta ƙawarki ta gefen ki na san ta, Mima. Gaban Mima faɗuwa yayi, don ita har ga Allah ta kasa yadda wannan saurayin mutum ne. Karatu aka kawo mu ba kallon mutane ba, shi yasa in mu ba mu gane ka ba, ai ba laifi ba ne. Na san da haka, yau ma zuwa ne mu yi bankwana domin in na gama karatu Misra zani koma. Ko da yake ke ma za ki zo Misra, na san za mu ƙara haɗuwa da ke a can, sai mun haɗe. Kafin Humaira ta samu damar yin magana tuni ya bar wurin har ya ɓace maganin su. Humaira, ni fa wannan mutum ban yarda da shi ba, anya kuwa ba aljani ba ne? Ke babu wani aljani, kawai dai mahaukaci ne. In ban da hauka ta ina na yi da shi zan je Misra bayan ni ba mu da dangi a can? Ni dai tashi mu bar wurin nan, ga Daddy can ya zo ɗaukar ki, ni ma na san yanzu za a ɗauke ni. Har gaban motar Daddy ta raka ta. Ita suka gaisa da Daddy sannan suka yi sallama da Humaira. Daddy ta kira sunan shi. Me ya faru, Humaira? Daddy, yau na ga wani saurayi kyakkyawa Daddy, amma kamar bai da cikakken hankali. Wai ban kwana ya zo ya yi mini, sai mun haɗe a Misra zai sanar da ni wani abu. Gaban Huzaifa ne ya yi mummunar faɗuwa. Wani abu ya ji ya tokare mashi a zuciya, annurin da ke fuskan shi ne ya kau. Ban hana ki kula samari ba? Shiru ta bata tanka ba. Wata mahaukaciyar tsawa ya daka mata, wadda ta saka ta ruɗewa. Yau ce rana ta farko da ya fara daga mata muryar. Ki dawo cikin hankalinki, kada ki sake kula wani in ba da zumar tambaya ko karatu ba. Kukan da ya ga tana yi ne ya ji bai ji daɗin abin da ya mata ba. To wai ina ruwan shi in ta kula samari, anya kuwa yana cikin hankalin shi? Wannan abin duk na me yake yin waɗannan abubuwan? Yi haƙuri Humaira, ba ni so rayuwarki ta lalace, share hawayenki. Suna isa gidan Hajiya bayan sun ci abinci, nan suka nufi gidan Malam. Kana shawo kwanar gidan zaka fara cin karo da cincirindon almajirai. Da ƙyar suka samu aka yi musu iso da babban malami. Bayan sun gaisa nan suka sanar da shi abin da yake tafe da su. Suna haɗa ido da Humaira ya ga ta galla mishi harara. Riƙe mata hannuwa malami ya umarci Huzaifa. Kafin ya riƙe ta sai gani suka yi Humaira ta miƙe ta yi hanyar fita a guje. Wasu gardawa ne suka tare hanya tare da riƙe Humaira. Huzaifa kuwa wani malolan baƙin ciki ne ya tokare shi ganin gardawan almajiran malami riƙe da Humaira. A tunaninka za ka san wani abu ne game da mu? Har abada ba za ka sani ba. Tana gama faɗar haka ta ƙwala ihu ta sulale. Ba don riƙon da aka yi mata ba tuni ta kai ƙasa. Murmushin takaici malami ya dan ya san ko da zai kwana yana mata ruƙiya babu abin da za su faɗa. Huzaifa kuwa riƙe yake da ita ganin ta daina numfashi. Al'amarinta akwai sarƙaƙiya. Abu ɗaya za ku yi muddin kuna so yarinyar nan ta samu lafiya shine ina da wani amini Misra, ku mayar da ita Misra, ku raba ta da wannan garin. Ku tabbatar sai bayan shekara ɗaya za ta dawo a cikin garin nan. Jin an ambaci Misra gaban magana da Humaira ta faɗa ma Huzaifa ta dawo mashi a rai. Ba za a kai ta Misra ba, ina ko da wasa ba zan bari ta je Misra ba. Jin irin maganganun da Huzaifa ke faɗa cikin mamaki suke riƙa kallon shi, suna kyautata zaton shi ma iskokai sun shafe shi. Ganin ya ɗauki Humaira zai fita daga ɗakin ya saka gardawan riƙe shi, malamin yayo kan shi. Su Manahilu kuwa a gigice suka riƙa ja da baya, hankalinsu a matuƙar tashe. Dan gani suka kamar ya shigo tafiya da su ne kamar yadda ya saba. Tun tsayewa da dariya. A tarihin gidan nan ba a taɓa samun wanda suka kamo ya gudu ba tare da mun je mun kawo ku ba. Don haka ku sa a ranku nan da kwana 2 kun zama gawa. Ya ƙarasa maganar ya watsa musu wata busasshiyar gurasa da aka cuɗa ta da jini. Me hakan ke nufi? Dan ni dai na san wannan mugun mutumin ba zai yi mana ƙarya ba. Nan da kwana 2 za mu baƙunci lahira. Ridwana ta ƙarasa maganar hawaye na bin fuskarta.
Dole ne mu yi duk mai yiwuwa don za mu zauna ana mana ɗauki ɗai-ɗai ba, duk da dai kuskure ne mun jima da afka shi. Cewar Rashdan, ko da yunwa ta kashe mu kada wani daga cikinmu ya yi gigin cin abincin nan. Cewar Manahil, ni dama rayuwata ba ta da wani sauran afuwa, kowa ba so na yake ba, mutuwa ita ce hutu a gare ni. Don haka ko yanzu na bar duniya ba ni da wata damuwa, fata ɗaya na da ita ce shine a sada gabata da mahaifiyata. Zoha ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin tarba kukan da ke son kubce mata. Za'im kuwa ji yayi duk nadama ta shige shi. Tabbas ya yi kuskuren zargin Zoha akan abin da ya san ba lallai ita ta aikata shi ba. Nadama ya ji ta fara shigar shi. Shiru wurin yayi, baka jiyo sautin komai sai na saukar numfashinsu. Kwanaki 2 suka rage mana, don haka yana da kyau in sanar da ku labarina ko da zan samu sassaucin zafi ne nake ji, don na san abu ne mai matuƙar wahala mu fita daga wannan wajen. Cewar Za'im, kamata ya yi fa ku riƙa kyautata mana zaton za mu tsira, wannan fa tamkar sare mana gwiwoyi kuke yi. Wahid ya faɗa. Gaskiya ya faɗa, don ni kaina a wannan karon ina tunanin da ƙyar mu tsira, abu ne mai matuƙar wahala. Manahil ta ƙarasa maganar jiki a sanyaye. Duk da haka yana da kyau mu ƙarfafa gwiwoyinmu domin rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Cewar Maisara, ba mu labarinka ko da za mu ƙara tsintar wani abu kafin mu koma ma mahaliccinmu, don mu ma labarinmu ba mai kyau ba ne ba, labari ne mai cike da dana sani da zallar nadama da muke cikinta har kawo yanzu. Rizwana ta faɗa. Mahaifina haifaffen garin Zaria ne. Sunan mahaifina Alhaji Safiyan, mahaifiyata kuma Safiya. Mahaifiyata Bafulatana ce wadda suke da zama cikin wata rugar Fulani a cikin ƙauyukan garin Zaria. Tana kawo tallan nono cikin gari, inda nan ne Allah ya ƙaddara haɗuwarsu da mahaifina da ya kasance yana koyarwa a firamare. A hankali soyayya ta ƙullu a tsakaninsu, shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, har ta kai Safiyan yana takawa ya je har rugar su Safiya. Mahaifan Safiya wasu irin mutane ne domin Fulani ne na asali, ba su yada al'adarsu. Ganin Safiya yana zuwa gurin ɗiyarsu, na hankalinsu ya tashi domin su a al'adarsu ba su da Bahaushe aure ɗiyarsu sai dai su ba Bafulatani ɗan uwansu. Mahaifin Safiya ne ya saka mahaifiyarta ta mata faɗa cewar ta tsaida Safiyan daga yawan zuwa da yake yi. Tunda mahaifiyarta ta fara magana kanta yana ƙasa ta kasa ɗagowa sai gabanta da ke faman dukan uku-uku. Kada ki janyo mana abin kunya Jauro, ɗan gidan mai gari shine mijinki, don ba za mu aura ma Bahaushe ke ba. Inna, ba ni son Jauro, kada ku aura mini shi. Jauro ba yaron kirki ba ne. Shi wancan Bahaushen da kike kawo yaron kirki ne? Shiru ma Safiya ta yi jikinta na kyarma don ta san in dai aka hana ta auren Safiyan abu ne mai matuƙar wahala ta rayu. Ba ta jin za ta iya rayuwa da wani namiji in ba shi ba. Mun gama magana, ba za ki auri Bahaushe ba, kwana kaɗan ya sako mana ke. Inna na kaiwa nan ta bar mata ɗakin. Ko da mahaifin Safiya ya dawo nan Inna ke sanar da shi yadda suka yi da Safiya. Dogon numfashi ya ja, tunda Safiya na so ta bar da mutunci a cikin garin nan ya zama mana wajibi mu aurar da ita a 'yan kwanakin nan. Daga yau na hana a ɗora mata talla. Tunda har sai ta ɗauki tallar ne za ta haɗu da wancan yaron. To shi kenan ba za a sake ɗora mata talla ba. Wani kuka ne ya kubce ma Safiya don tunda suka fara maganar duk a kunnenta. Safiyan kuwa tun yana saka ran ya ga Safiya har ya fidda rai daga ganinta. Zaune yake jikin ɗakin shi ya kalli silin, tunanin duniya ya ishe shi. Kasancewar a tun bayan rasuwar mahaifansu a gidan yayan shi mai suna Jafaru yake zaune. Matan Jafaru biyu da yara huɗu. Har yayan shi ya shigo ɗakin bai san ya shigo ba, sai da ya dafa kafaɗar shi sannan ya farka daga shigowar. Safiyan, lafiya yau tsawon kwana 2 baka je wurin aiki ba? Ko na je bani iya koyarwa yadda ya kamata, shi yasa kawai na zauna a gida. Safiyan, me ke damun ka? Ko baka lafiya? Yaya, ina yarinyar nan da muka yi labarin ta da kai a kwanakin baya? Eh, na gano ta, Safiya ko? Wadda ke kawo maka tallan nono wadda ka ce mini kana so. Ita yau kimanin mako ɗaya bata zo, na rasa me ke mani daɗi. Fata na ɗaya Allah ya sa lafiya take. Kamata yayi ka je rugarsu tun da ka ce mini kana zuwa. Yanzu ma kamata yayi ka je ka duba ko lafiya. Insha Allahu rana nake jira ta ɗaga sai in fita. Allah ya ba da sa'a, sai ka dawo.
Jafar ya faɗa tare da miƙewa ya fice daga ɗakin. Sakamakon hayaniyar matan shi da ya fara jiyowa suna sai da hali kamar yadda suka saba. Miƙewa zaune yayi. Yanzu idan na auro Safiya ni ma gidan nan zan kawo ta ta haɗe da su ta Sallah da Asibi. Ya salam Ubangiji ka buɗa mini in gina gidana na kaina don na san halin su ta Sallah ba su da mutunci ko alama Safiya wahalar za ta sha. Kamar yadda ya faɗa, gari na ƙara yin haske ya nufi gidansu Safiya. Ko da ya aika gidansu da ƙyar aka bari ta fito. Tunda ta ga shi ne wasu hawaye masu zafi suka kubce mata. Lafiyar ki kuwa? Ki sanar da ni abin da ke damun ki. Kai ne damuwar mu. Ka rabu da ƴan mu domin mun yi mata miji, ba za mu ba Bahaushe auren yarinyar mu ba. Daga yau kada in sake ganin ka ƙofar gidana da sunan ka zo zance wurin Safiya domin yau aurenta saura mako ɗaya. Mahaifin Safiya da isowar shi kenan ya faɗa. Kuka Safiya ta fashe da shi ta shige ɗakin gidansu a guje. Safiyan kuwa ji yayi kamar an zare mishi dakka wata fata da ke jikin shi, kyarma yake hatta ƙafafuwan shi sun kasa ɗaukar shi. Da ƙyar ya ja ƙafafuwan shi ya fara tafiya ba tare da sanin inda yake saka ƙafar ba. Saman gadon shi ya faɗa tare da dafa kan shi da ke yi mashi azababben ciwo. Shi kenan ya rasa Safiya. Safiya kuwa tana faɗawa gidansu ɗakinta ta shige tare da sakin kuka. Kanta ta ji ya sara mata kasancewar zuciyarta ta ji tana jin zafi. Kankace mi ta fara aman jini. Iyayenta ba su farga ba sai da Inna ta shigo ɗakin na taras da Safiya kwance cikin jini. Ihun da ta ƙwala shi ne ya shigo da mahaifin Safiya. Ba su ɓata lokaci ba suka nufi asibiti cikin gari da ita. Likita ya shaida musu zuciyarta ta fara kumbura. Su yi mata abin da take so ko kuwa su rasa ɗiyarsu. Ya za mu yi mu aurar da Safiya da ɗan mai gari? Baffa ya faɗa cike da damuwa. A fasa shi ma damar suna so Safiya ta rayu. Mun rasa yaranmu har guda biyu, duk yayyen Safiya ne, kada mu yi gigin rasa Safiya ita ma. Makon Safiya ɗaya aka sallame ta daga asibiti. Bayan ta samu lafiya sun je sun sanar da mai gari halin da ake ciki. Ya fahimce su an fasa auren, sai dai Jauro ya kafe ya ce ya ga yadda za a yi auren nan a yi shi ba da shi ba. Zaune da Safiya suka yi mahaifinta suka yi don sanar da ita hukuncin da suka yanke. Tunda Allah ya baki lafiya za mu aura miki wanda kike so har kike ƙoƙarin rasa rayuwarki saboda shi. Gobe ki ɗauki tallar nono ki je Maraya ki sanar da shi ya turo man iyayen shi. Sannan abu na gaba, tunda kika ƙi zaɓin mu, ko da wata matsala ta faru a gidan aurenki kada ki ce za ki dawo mana gida. Baban Safiya, amma kamar wannan dokar ta yi tsauri da yawa. Mahaifiyar Safiya ta faɗa cike da damuwa. Wannan ita ce daidai domin na gama yanke hukunci. Haka suka ƙanƙara magana, Safiya kuwa ranta fes. Safiyan kuwa tun bayan da aka hana shi auren Safiya komi nashi ya rukurkuce. Hatta makaranta ba ko da yaushe yake zuwa ba. Sai da Jafaru ya same shi ya mishi faɗa sannan ya cigaba da zuwa makaranta. Shi ma dai bai da wata walwala. Ta ɓangaren gida kuwa ga matsi da yake fuskanta ta wurin ta Sallah da Asibi da suka sako shi a gaba suna mashi gorin a ciyar da shi, sannan har yake ƙoƙarin yin aure sun ga yadda zai yi da matar. Haka yake haƙuri ya fice ya bar musu gidan don inda sabo ya saba da halinsu. Zaune yake ƙarƙashin wata bishiya, tunanin duniya ya ishe shi. Inuwarta ya gani a saman kanshi, da sauri ya miƙe ganin da gaske ita ce ya saka shi sakin fara'a tare da miƙewa tsaye ya bata wuri ta zauna. Jin irin albishir ɗin da ta yi masa ne ya saka shi yin sujjada. Gaba ɗaya ya saya nonon ya ɗauke ta a mashin ɗin shi ya kai ta tashar mota. Motar ta tashi sannan ya koma gida cike da farin ciki. Jafaru ne ya dawo ya tarar da irin annurin da ƙanin shi ke yi. Safiyan bari ya sai bayan sun dawo sallar isha yake sanar da Jafaru halin da ake ciki. Za ni samu dangin mahaifinmu sai a tafi da ko mutum huɗu ne. Amma Safiyan, magana ce ta kuɗi, shin kana da kuɗin da zaka ba mu mu kai musu? Eh, amma al'adar garinsu ana kai tunkiya ɗaya sai akuya. Tunkiya ita ce matsayin kuɗin sadaki, sai akuya ita ce wannan kuɗin da na gani ina so. To kai Safiyan da ka hau lissafo min waɗannan dabbobi duk ina zaka same su? Dama cikin kuɗin albashina ne ina cirewa ina tarawa a hankali. Yanzu haka ina da tumaki da awaki da suka kai guda 5 na ba da ana kiwata mani. Yanzu bari in je wurin ƙanin mahaifinmu gobe sai mu je rugar tasu.
Daren ranar Safiyan bai rumtsa ba tsabar farin cikin da yake ciki. Tarba mai kyau suka samu wurin Baffa, an tsayar da maganar aure nan da mako 2 don su al'adar su ba a jimawa ake saka biki. Godiya suka yi tare da ficewa don komawa gida. Cin karo suka yi da Safiya ta dawo daga aikin da mahaifiyarta ya mata. Haban Jafar ne ya buge da ƙarfe. Kafa Safiya yayi da ido ko ƙyaftawa ya kasa yi, dama waccan kyakkyawar ce Safiyan ke nema. Irin matar da yake mafarkin ya aura ita ce ƙanin shi zai aura. Wai me ya saka ƙanin shi ya fi shi sa'a a rayuwa, komai shi ne a gaba? Shi da yake yayan shi, shi ya kamata a ce ya zarce ƙanin shi, ba wai ƙanin shi ya zarce shi ba. Safiyan, ka tafka babban kuskure, domin kuwa ba zan yi yawo tsirara ko zan yi yawo tsirara sai na mallaki Safiya. Turƙa shi. To masu sauraron mu, ku biyo ni domin jin yadda za ta kaya. Sai dai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba wannan labarin.